Alhamdulillah.
Gida lafiya?
Alhamdulillah.
Ya ɗawainiya?
Alhamdulillah.
Ai wato na ta Allah Allah in zo in samu wannan.
Ƙwarai da gaske, ba ka nan an sha buki.
Wannan gaskiya ne.
An sha buki.
Wannan dalili ya sa jiya ina sauka. Na ce to ba zan zauna ba sai na zo har gida na yi maka murna.
Ka taya murna, gaskiya ne.
Yauwa, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya alheri.
Amin.
Sannan sai kuma abu na gaba.
To.
Daman ina so in baka shawara.
To.
Yauwa. Ya batun maganin da na baka kuwa? Kana amfani da su ko?
To, likita, ciwon mara dai ana nan ana ta lallaɓawa ne. Amma dai ina shan magunguna. Eh, ina dan shan magungunan da ka rubuta tun kan ka tafi.
Eh, ƙwarai kuwa. Duka kana amfani da su ko?
Eh, to, guda ɗaya ne dai gaskiya in na sha yake ɗan wahal da ni.
Na'am.
Gaskiya mai ɗan Mai ɗaci ɗacin nan.
Wannan wato mai ɗacin kenan. Ai shi ne wannan kuma shi ne kowane muhimmanci a cikin magani. Eh, lallai ya dole ka ba da himma wajen ƙoƙarin shansa.
Na.
Domin ciwon mara na naka ba ƙarami ba ne ba. Ka ba da himma.
Gaskiya ne.
Sannan bayan da haka kuma kaga da kai kaɗai ne. Yanzu kuma ga iyali ya samu.
Gaskiya ne.
To ya zama lallai a ƙoƙarin wajen neman lafiya.
Gaskiya ne.
Yawwa, da Allah ya ƙoƙari a kuma ci gaba da kiyayewa.
Insha Allah.
Yawwa, ina muku fatan alkhairi, Allah kuma ya ba da lafiya.
Allah ya Eh, ita sunanta Jummai.
Ya sunan madan kuma?
Eh, sunanta Jummai.
Allah ba da zaman lafiya.
Eh, Wato Jummai, wannan shine Dr.
Jummai. Masha Allah.
Faruk. Eh, wato shine likitan nan gidan, dama na miki bayani. Wani abu ya taso dai shine muke zuwa gurinsa kuma shi ke duba. Kwarai da gaske.
To Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin.
Bari zan tashi da kuma.
To. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, mun yi waya.
To, shikenan. Na gode. A to, amarya ba ki ne. To, ki da dan masu gida. Ya lafiya. To, ni zan fita na dawo.
Na manta. Ka sha maganin kuwa? Mantuwa gare ka. Ka manta abin da dakta ya gaya maka?
Koma da koma. Yau mu ruwa can ba. Saminu?
Ya Hujjaj.
Ikon Allah. To shiga mana kai. Ka zo kana muka
Ai ba komai ya Hujjaj, ba komai.
Salamu alaikum.
Ina gajiya?
Ina gajiya?
Ya himma?
Lafiya lau.
Ya ƙoƙari Alhaji?
Saminu?
Ya Hujjaj.
Wai, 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 wai. Ina ka shiga haka, Saminu?
Wallahi Alhaji ina nan.
Allah.
Allah cikin taimakonsa, cikin ikonsa. Ina nan ba inda na je.
Allahu akbar.
Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi mana nuni da cewa ku guji abin hannun mutane, mutane su so.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ku ƙi abin hannun mutane, ku so abin hannun mutane, mutane su ƙi ku, ku ƙi abin hannun mutane, mutane su so.
Na'am, gaskiya ne.
To Alhaji.
Kuɗi maganin jarabar duniya, maganin takaici, maganin ha'ula'i. Allah ka ba mu kuɗi. A ce Allah ya hore mu in sai gida a Abuja, a Asokoro Road. Yau. Ina gaya miki.
Na ce wallahi kuɗi yayi a duniyan nan. Allah ka raba mu da talauci.
Gaskiya ne. Ai ni duk sanda na yi sallah ina roƙon Allah, Allah ya kawo mana arziki. Allah ya buɗa maka mu ma mu samu mu rufa wa kanmu asiri.
Wallahi.
Ai ni burina ko ban ki a ce yanzu.
Zo ki ji, zo ki ji.
Allah!
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Amma gaskiya wannan shawarar ta yi.
Zo ki ji, zo ki ji.
Kai, Allah ya taimaka, Allah ya kawo buɗi. Allah ya taimaka.
Zo ki ji, zo ki ji, zo ki ji.
Wai kai me yake damun ka ne saboda Allah da Annabi ka kwasa mana kaya kana ta wasarwa kana ta wasarwa. Kai baka kawo abin hawa ko ka zo ka zubar mana. To gaskiya ni ka idan wani abu na bata sai ka biya ni, na faɗa maka.
Allah yar gwana ki rabu da ni, yar iya yin tsiya. Sai ki bari idan abin naki ya bata sai ki magana.
Komai ba za ka yi haƙuri ba, komai sai ka rinka ɗauka faɗa faɗa kana wa mutane, ka zubar min da kaya a waje. To na dai faɗa maka kenan, idan wani abu ya ɓata wallahi sai ka biya ni.
Mutumin nan fa har kwala ta iti fa.
Ya ci faɗa ka, gidanka ne? Ba haya ake yi ba, ai komai haƙuri ake.
Kai ce ne masa sata.
Dole ai haƙuri, gidan haya ne. Haya muke yi, ba ka da shi dole ka ba shi haƙuri, kuma ka ba shi haƙuri ba ya za ka yi?
To ba zan rasa matsugunni ba in Allah yadda. Wanda suke a gada ma a marin bis ƙarƙashin gada suke kwana, ruwan sama ita uwo sanyin iska a biyo ɓarawo hayya hayya a haɗa da su mutuwa su kai.
Ba mutuwa suka yi ba, amma komai haƙuri ake yi.
Dalla malami ki mun shiru. Ki jira ni in je in dawo.
Kai dai kenan iyaka da an muka magana sai ka rufe mutum da faɗa kamar wani abu.
Ko mai amalan na samu ai zai ɗiba.
Kai, amma Saminu ai rayuwa bar ce haka ba.
Wallahi Alhaji, cikin taimakon Allah yanzu magana da nake gaya ma inda zan tsuguna in zauna babu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Matata amma yanzu tana nan, ni ne dai yau ina tasha gobe ina kasuwa.
To,
Naga cewa ya kamata in zo in gaya maka.
Saminu, yanzu me ya faru tukuna, me kake so in yi maka ni?
Yanzu Alhaji so nake ka saman min ko da falle ɗaya ne na haya in je in raɓe kafin mu ga abin da Allah zai.
Kwan Allah. Saminu, haya tana da wahala. Gaskiya. Kai ka san yadda na faro, ni ma na san yadda ka faro. Kafin in zama yadda nake kai ka san abin da ya wakana. Don haka ni gaskiya ba kasafai nake son ji an ce yau ga mutane a gidan haya ba, sai dai larura. Sai dai larura, Allah ya hore wa kowa nasa.
Gaskiya ne.
Abin da za a yi. Zuwa za ka yanzu ka je ka ɗauko mai ɗakin naka. Ku dawo nan gida.
A Alhaji.
Yi mana.
Kai! Alhaji. A ce in zo ga ni ga ka ga iyali, zaman duniya Alhaji rayuwa wa ala ta.
Aminu, irin taimakon da kai mun a rayuwa ni ba zan manta da shi ba.
Na? Gaskiya ne.
Don haka ni abin da ke so da kai, gidan nan akwai ɗakuna suna nan falle ya kai guda uku wanda ba kowa a ciki. Ka ɗauko ta ku zo ku zauna. Alabashi nan gaba idan abubuwa sun warware ko ma san yadda za a yi.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan mai gode.
Amin, amin. Ba komai. Allah ya rufa asiri.
Allah ya saka Alhaji, Allah ji kan mai.
Amin.
Allah ya sa a baka.
Amin.
Allah ya ji kan mai. Kai.
Babu damuwa, ba komai.
Alhaji na fa gode fa madalla, Allah ya saka da alheri.
Babu komai Saminu, haba, ba komai Saminu.
A baka.
Amin.
Allah ya kada hau. Tsautsayi da asara Alhaji, Allah ya kiyaye. Kai, rayuwa.
Shi ne abokina da nake gaya miki. Kuma wannan kaya da aka kawo dama na sani. Kuma na miki wannan cikakken bayani. Don haka ga su. Yaya wa'annan ɗakunan da ka gani na
Tambaye ki wani abu ne. Wai dan Allah, rashin lafiyar alhajin nan tun tuntuni ne abin yake damunsa ko yanzu?
Wallahi in gaya miki. Wani lokacin ma idan ya fara sai kiga kamar ba zai kai ba. Ni wannan abu ya dame ni.
To ni kan duk sanda na ga ya fara wannan rashin lafiyar nan sai kiga abin yana ban tsoro, abin yana damuna.
Har likita guda ya ɗauka saboda ya dinga duba lafiyar shi. Ni wannan abu na rasa yanda zan yi. Yake sai dai kawai addu'a.
To Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Allah ya sa lafiya.
Amin ya rabbi.
Jummai kenan. Wato Jummai, wato kin ga muna nan muna ta fama, muna ta fama, muna ta nema, yanzu gashi Allah ya kawo. Ai na fi kowa farin ciki. To gashi yanzu dai gaba ɗaya kuma dai shikenan bakin kowa sai ya rufe.
Wallahi ni ma na yi matuƙar farin ciki.
Wanda zai taɓa lafiyar ki ko ya taɓa ki.
Allah mai
Ah, to ke ma kan kin sani. Kowa ana ta nema can ai ta faɗa can ai ta surutu can wannan aza wannan kaza wannan kaza, to gashi dai yanzu dai gaba ɗaya dai an kashe bakin tsanya.
Wallahi.
Allah ya sauke ki lafiya.
Amin.
To Jummai, akwai wata magana. Ina ganin lokaci yayi, Jummai, da ya kamata wato in sallami Saminu daga gidan nan.
Haba dai. Me yasa?
Ai Jummai, ni yanzu ban da buƙatar wani abu da zai takura wa rayuwarki. Ban da buƙatar wani abu da zai matsa miki. Babban abin da nake so kawai saukar ki lafiya. Dan haka ni ina ganin lokaci yayi da ya kamata Saminu ya bar gidan nan in maida shi wani guri can ya tafi da iyalinsa ya je ya zauna. Dan ke a barki saka ta kiwala. Kuma ni fatan Allah ya sauke ki lafiya.
Gaskiya in ka tashe su daga gidan nan bai kamata ba. Abokinka ne kuma kai ka kawo su gidan nan fa tun farko. Kuma wannan mata tashi tana taimaka mini. Gaskiya
Ni abin da nake kallo, ni matsa miki ne bana so a yi. Kina kallo ni da kaina in kina bacci ba buƙata nake in tashi ki daga bacci ba. Eh? Shi kuma ga ɗan karen surutu ce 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 sai ga kamar takura miki kina da miki.
Gaskiya in dai matar shi tana taimaka min, kaga halin da nake ciki yanzu, dan wanke wanken nan, sharar nan duk ita take yi a gidan nan. In ka tashe su kuma wa zai mini? Gaskiya ni dai in kana son farin ciki na ka tashe su.
To zan duba yiwu yadda za a yi.
A dai
Zan duba lamarin. Amma to shikenan zan dai duba da yin gare da za a yi. Yanzu me yake da buƙata?
Ina buƙatar naman rago.
Ye? Za a ƙara miki da kayan cikin saniya.
To, na gode.
Eh. Jibbai kenan. Eh, za a ƙara miki da kayan cikin saniya. Jibbai kenan.
Mai gidana, mai gidana.
Gidana na kaina.
Matata ta kaina.
Nan da zuwa ya aiki.
Alhamdulillah. Uwar gida ran gida.
Mai gida na kaina.
Ya jin daɗi?
Lafiya lau.
Kuma yana tafiya daidai?
Lafiya lau.
Alhamdulillah. Ina Jummai?
Wace ce Jummai? Wai kai baka da aiki, duk sanda ka shigo sai ka ce min ina Jummai. Ban gane ba za ka rinka tambaya ta Jummai.
Wannan wace irin magana ce? Za a koya wa ido bacci ne? Ni har abin da ya kamata ban sani ba sai an gaya mun?
To ai na ga matan aure ce kuma na ga matar abokinka ce.
To matar abokinka ko matar maƙocinka ko matar ɗan uwanka, ai haki ne ka tambaye su. Haki ne. Idan ka tambayi mutum ina yake laifi ne? Haki ne na makotaka.
Ba wani abu ba ne, ina laifin ma ka ce min ina mijinta.
Yo mijinta ba na ɗazu ma tare muka yi sallah da shi, sallar la'asar. Ɗazu tare muka yi sallar la'asar da shi.
To ni dai ka daina tambaya ta.
Me kike nufi dan na tambaye ta laifi ne?
Kai me yake tsakaninka da ita?
Ke da Allah gafara can, saurara da Allah. Ni yanzu har ban kai munzalin da zan tsaya in wa kai na faɗa, har yanzu kenan ba ni da tunanin hankalin da zan wa kai na faɗa. Sai ke zaki ban shawara? Ke ma kina matsayin matata ke zaki mun faɗa? Duk ranar da na yi abu kika tsaya kika ce wai zaki gaya min wai shawara ko kuma wai zaki ma, wallahi ranki in yi dubu sai yafi na san kuda ɓaci. Billahi lazi.
Shi kenan.
Kar ki ƙara ganin na yi wani abu ki tambaye menene dalili ko hujja. Ban da tunanin da zan wa kaina lissafi sai ke zaki nuna min lissafi. Ta yi
Allah ya baka haƙuri to.
Na tuba.
Na wani irin wace irin rayuwa ce haka? Wace irin rayuwa ce haka? A ce wai matarka ce za ta zauna ta yi ma faɗa saboda ni ga namijin hoti hoko ga hoti ho. Eh, saboda ni ga hoti hoko. Kato ba mai shi. Na zama yau kato ba mai shi. Kwarai ya yi kyau. Allah ya saka da Allah ya san mana.
Yawwa, Hajiya. Me yasa ba ka son fita da wuri ne haka?
Haba, ni gaskiya ba na so kana fita da wurin nan.
Gaskiya ne. Yanzu dai tunda na riga a wannan riga zan bar ta sai na shiga mota sannan sai in sa.
Ga rigar ka sa.
Ko ba sai na shiga mota.
Sai ka shiga mota kuma.
Ai abin da kika
Sai ka fita. To ga wannan ɗin. To ga wannan.
to ba haka ya kamata ki mutum.
Salamu alaikum.
Duk yadda za a yi. Na yi wannan an yi. Ba fa kai aka yi wata, ni aka yi wa, kuma amincin mu ya kai ka sa sunan mahaifina ko mahaifiyata Alhaji.
To ban da abinka ni kaina
Eh.
abin da nake ta dako kenan. Kaga tsawon lokaci ana ta neman haihuwar to Allah ya kate mu. To tunda haka ne ni ma sai nake tunanin cewa idan namiji ne sa sunan mahaifina, in mace in sa mahaifiyata.
Alhaji, da baya da gaba duka na Allah ne, ko ba haka ba?
Eh, wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
Tun da haka ne, in kai haka shine ma duniya za ta gane cewa amintakan mu da kai ta kai.
Saboda haka wannan shine ainihin gaskiyar magana. Zan duba in na duba zan gaya maka. Jimai? Yawwa. Ɗauki ne mutumin naki. Mutumin ke ne muka ta tattauna da shi.
Eh.
Iya ya cewa yake yi wai idan kin haihu in namiji ne a sa sunan mahaifinsa, in mace a sa sunan mahaifiyarsa.
To me yasa ba abokinka ba ne? Ai ba wani abu ba ne dan ka sa. Haba Aminan tattaku ai tafi ƙarfin haka.
Eh to gaskiya ne wannan. To amma ni abin da nake cewa da sai ya bari gaban Allah ya kai mun Allah ya kawo ta haihuwa to in ya so a sa sunan ma duk abin da yake so. Ai shi ne maganar gaskiya.
Ba sunan mahaifina za a sa da Allah.
Saminu.
Kai Alhaji.
Sun jin mai. Amma dai zan duba.
A dai duba.
Zan duba in ga ya za a yi. Yanzu ke je ki. Mai magana.
Duba tunda har ya buƙata ai ya fi ƙarfin komai a wurinka.
Za a duba yadda za a yi.
Alhaji, ba fa maganar za a duba ba, ka riga ka duba sai danna ta kake yi. Sai ka faɗa.
Ni na riga na gaji da halinka. Kana jina da kyau?
Ina jin ka.
Ka ɗauki matarka da Allah da Annabi ku ƙara gaba ku fita ku bar min gidana.
Haba Alhaji, me ya zafi haka?
Ni dai na gaya maka na gaji da halin A na dai gaya maka dai kawai.
Haba Alhaji. Alhaji, me yi zafi haka?
Fita za ka yi ka bar min gidana. Abin da kake min ya ishe ni. Wallahi ya ishe ni abin.
Yanzu Alhaji hakan da za ka yi mun baka tunanin duniya ta zage ka?
Ta zage ka kai. Ai duk abin da kake min a cikin gidan nan zagin ka ake kai ake zagi. Tunda an san yadda muke da kai kuma an san yadda aka yi na kira ka cikin nan gidan.
Kuma Alhaji a ce a rayuwa ka wulaƙanta ni, duk ka manta zamantakewa tare, in na ci abinci a gidanku yau gobe ka ci a gidanmu.
Eh. To kai ba mantawa kai ba, ba canza kai ba, da haka kake. Nace da haka kake. Kai ma
Duk yadda muke da kai ka manta duk alaƙa ta da kai.
shi to na kace yake kana maka kamar shi mutum.
Duk yadda muke da kai.
Eh, a hakan kai baka kallo ai kake maka mun.
To Alhaji ba zan fita daga gidan nan ba sai dai ka sa ka sai fa. Eh, eh.
Ba za ka fita ba? To ba ka sai ba har yan Karota sai na kira ku. Sai na kira yan Karota, na kira yan vigilante, sai na kira kwamishinan yan sanda, an zo da yan sanda na an ba ku kashi kai da baraka an fita da ku. Je ka ɗauki baraka ku. Je ka ɗauki baraka ku fita dan ba matata bace.
Shikenan na ji kunkuru sarkin gida.
Eh.
Zan fita daga gidanka.
Allah. Haka ce.
Ka san shine kullun ruwa zafi iska kansa yana ciki.
Na ce. Eh. Akwai za ka wa mutane. Ina maki irin wannan abin a cikin gidana mutum ka zo ka irin rashin mutunci irin wannan. Haka kurin kamun gida duk ka takura min ka matsa min a cikin gidana, rigima yau ta daban, ta gobe daban, ta jibi daban. Billahi lazi ba wanda ya sai hana in kore ka daga ciki. Kai taimaka mu.
Ya baki shirya ba tun ɗazu na shirya ina zaman jiran ki.
Kun gani kan ba zuwa zan yi ba, zuwa zan yi.
Me yasa?
Kawai abin da ya sa saboda matsalolin da yake faruwa a gidan nan abin yana damu.
Matsaloli wane iri?
Ni shawaran da na yanke yanzu, za mu bar gidan nan, gidan nan su.
Ke ki ji shiga hurumi. Me damuwanki da harkar maza? Su ban maza ne ke auro ki aka kawo ki. Shi wanda ya kawo ki bai ce miki zai tashi ba sai ke zaki wani ce za ku tashi?
Saboda abubuwan da yake faruwa shi kawai ba na so.
To ki daina shiga harkar su. Yanda kika gansu tare haka zaki bar su. Da haka wai batun ke zaki tashi duk bai tashi ba. Inda ba shi ya ce tashi ba.
Ai ya zama dole mu bar gidan nan.
To sai ki tashi. Ke ki tashi amma shi mijinki ba zai tashi ba, yana nan zaune a gidan nan.
Ina ganin za ta kai kamar kimanin sati guda. Kullum idan na shiga cikin gidan nan sai dai in kwantar da ita, sai in tayar da ita, ba ta iya komai.
To me yake damunta haka?
Yauwa, gaskiya zazzaɓi ne da ita mai zafin gaske, kuma zazzaɓin baya sauka.
Na.
Na ba da magani, na ba da magani, abin ya ci tura.
Kenan.
Yauwa, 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 to to shi kenan, to madalla.
Ba damuwa. Yanzu abin da za a yi, bari in shiga gidan. In ya so sai mu je a duba ta ko?
Yauwa, yauwa.
Yawa Saminu. Saminu.
Na?
Zo mana. Ka san me nake so da kai?
Na?
Abin da nake so da kai Saminu, ka fita harkata. Ka fita harkata. Saboda me kawai daga ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki. Ni daga yin taimako kuma shi kenan kai sai ka rinka nema ka zo cikin gida sai ka ci guna mun ka bata min rai. Wani irin abu ne wannan saboda Allah. Mai ɗaki na za ta haihu. Ni na riga na gaya maka na ce da kai idan matata ta haihu in namiji aka samu sunan mahaifina za a sa, in mace aka samu sunan mahaifiyata za a sa. Amma kai ma ka koma gefe guda ka wani dagi wai kai ma naka saboda za ka rinka irin wannan. Mata ka ce? Nace mata ka ce saboda za ka irin wannan.
Alhaji, abin da za ka duba zamantakewar tare za ka duba. Duk maganar ka ca kake kan na manta abin da nema a baya.
To. To.
To kuma Alhaji, hakan din shine isa ni kuma na fafurce akan cewa idan aka haifi namiji a sa sunan mahaifina, in mace ce a sa sunan mahaifiyata.
Eh? Har gaya mun aka yi Garba mai tireda nake ji yake gaya mun cewa wani wai kaje kana gaya musu kana cewa mai ɗaki na tana da ciki in ta haihu sunan mai dan me za ka zo kana gaya mutane mai ɗaki tana da ciki? Ina ruwanka? Ina ruwanka, me naka a ciki? Wai sanin da Allah kai yaushe ka canza ne tukuna? Yaushe ka canza ka zama haka?
Alhaji, gaskiya zan gaya ma saboda Allah, zancen gaskiya a yi shi da wando.
To. To.
Ni fa ina nan fa ba gudu ba ja da baya. Akan lalle in matarka ta haihu sunan mahaifiyata ko sunan mahaifina za a sa.
Kana kama kanka?
Eh.
Kana kama kanka?
Mm.
Wallahi baka da hankali.
To.
Wallahi saboda baka da hankali. Kuma baka ma da kunya wallahi tallahi. Yau wai dan Allah sabi kai yaushe ka zama haka idan Allah da yaushe ka zama haka? Kawai daga baka aro ko kira ka cikin gida kullum sai ka zo ka to shi to na ji to sai ka ga mun mata kace. Mata kace? Baka bari mata ka tayo in so can ka je ka sa sunan mahaifin naka? Mata ta ce wannan sunan mahaifina za a sa annabi ne. Idan mace sunan mahaifiyarta za a saka me naka a ciki?
Alhaji, ni fa ina nan akan bakata gaskiya.
Abin da kace kenan?
Eh.
Saminu, Saminu, ni kike ga kana kan bakanka? Ni kike ga kana kan bakanka? To shikenan, ni kuma zan hau korin karya bakan zan ga yadda za a yi. Bari mata ta yau tukuna in gani, in ga yadda za a yi tukuna. In kuma ita ce tace da kai ku yi ku shirya cewa sai an sa sunan mahaifin naka ni na gani. Wannan kake da wannan abu mamaki ne irin wannan haka. Ke Baraka, Baraka, ko da ke na magana da matarsa ma tukuna bari ga ke Jummai. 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 Wai baki jin ina ta hayaniya ba ne ni da wannan shashashan?
Eh, bacci yayi ɗauka na, na ji sama sama.
Shi sa ta soke ai. Saminu da hauka? Wani Saminu wai har fita yake iya wani gaya mutane na cewa wai zaki haihu, wai in mace ce sunan babansa za a sa, in namiji ne sunan babansa ce to shi asuwa.
Amma yanzu akan wannan magana ne ka taso ni ina bacci?
Yi mana.
Ni wallahi na ɗauka ma wani abu ne. Kawai ta fi ƙarfin haka.
Wannan ba wani abu ba ne?
Haba da Allah mai gida.
A dala tsaya, dala tsaya Jummai, kucin magana kike kuma. Kamar ya bibi ba. Wannan ya zama hauka ke.
Salamu alaikum. Haba Alhaji, ina dalilin irin wannan lamari? Ka rinka ya muɗi da kana talla da kanka.
Ina ya maɗi da gidana. Na gode.
Eh, to Alhaji, kana ta ɗaga sauti matarka gashi laifi ne wannan, gashi da bakinta take gaya ma cewa amincinmu ya kai a sa haka.
Da ba ta da hankali ne ai.
Ta ce amincinmu da kai ya kai a sa sunan.
Shi ne ce ba ta da hankali ne ai. Baraka ce ta haihu da ba za a gaya ma cewa kai hauka za ka bi.
To ni yanzu fitan ma da ne zuwa ne na ba su abinci da ruwa.
Suwa.
Tunkiya na siya da rago. In mace ce a sa sunan, in namiji ne kuma ga rago.
Ki ji mahaukaci ko? Ki ji mahaukaci ko?
Ba hauka ba.
Ke kada ki baki ki. Wai kai ya ne da gida za ka rinka mun wani shashasha ne. Wani hauka ne wannan haka. Tinkiya da rago ka sai Baraka ce ta haihu? Na ce Baraka ce ta haihu za ka zo ka mun hauka? Ko ku ce baka gani ba zan iya siya ke Jummai tashi ki shiga ciki. Tashi ki shiga babu ruwanki shiga ciki. Tashi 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 ki shiga ciki tashi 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 ki shiga. Tashi ki shiga shiga babu ruwanki shiga ba abin da ya shafe ki. Zuwa zan yi in je ni gaban Barakan tukuna sai ba kashi a gaban Barakan gani. Ai gidana ne sai da ke kan da ki iska billahi da ma duka da ki iska.
Amma Ya kamata idan ka je asibiti a auna ka a san me yake damun ka. Wannan ciwo yau ijiya? Cuta ta ƙi ci ta ƙi cinyewa yau ijiya.
Wato ni abin da yake ban mamaki. Sai in dinga jin marata tana ɗaurewa, tana mun zafi. Ni kuma sai mamaki ya kama ni. To ni ba mace ba mai haɗa da ciwon mara. Musamman na shiga rana. Yadda kika san ana watsa mun ruwan zafi haka nake ji.
Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Ko in ɗauko maka maganin na ragowa.
Abin da ya dame ni yanzu, ki ƙoƙari ki wa likitan nan waya yanzu. Saboda ina ce zan je can zan sha wuya kuma shi da mutane da yawa. Gare ya zo ya duba ni.
Bari na aika yara su siyo min ka tare. Sannu.
Yawwa.
Allah ya sauwaƙe.
Wato nan ƙuguna gaba ɗaya da ke wayan maratawa in ya ɗaure haka sai in ji kai. Subhanallah.
Sannu.
Yawwa.
Allah ya baka lafiya.
Amin.
Na yi da shi wallahi tallahi.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. A'a, sannu da zuwa.
Yawwa, ana ta ƙoƙari ko?
Wallahi.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Yawwa, ina wuni?
Na gajiya.
Ya aiki?
Gidan lafiya ko?
Lafiya lau.
Tuma madalla.
Dama tun ɗazu ta zo tana jiran ka.
Na'am, lafiya dai ko?
Dama Alhaji Bala ne bai da lafiya.
Na'am.
To kuma mai gidana baya nan. Shine matarsa ta ce yanzu in sanar da kai.
Ina ita matar ta tana can gidan?
Tana tare da shi a can.
To ai ba zama. Abin da za a yi ke in karɓi wannan sai ki shiga da ita ko? Mu kuma ke kuma sai ki tashi mu je. Yawwa, sai na dawo.
To a dawo lafiya. To sai an jima. To ki gaida gida.
Maganar ciwon mara nan taka ya kai kaman wanne lokaci kana fama da shi kuwa?
Tun ina ƙarami ake ta fama ake ta fama haka ne. Ya zo ya tafi, ya zo ya tafi dai kawo har yanzu.
Gaskiya ne, ya tabbata. Wato a dukkanin irin binciken da zan yi, bakin iya abin da na sani zuwa kuma kan shugabannina na nan gida da na sauran ƙasashen waje.
Na. Na.
Na riga na tura result ɗin, ga result ɗinka ya riga ya fita.
Na.
Wato ciwon mara nan naka yana da tsanani. A taƙaice ma dai babu abin da ya haifar mana illa face ƙwayoyin aihuwar kama. A taƙaice wannan ciwo ya riga ya kashe su, ba kuma zai barka ka haihu. Ƙwayoyin aihuwarka wannan ciwo ya riga ya kashe su, ba kuma zai barka ka haihu ba. Don haka ma na to maka da result ɗin da ka tabbatar da haka.
To amma likita, ban gane ba zai bari in haihu ba.
Na. Eh, tun daga wani lokaci zuwa yanzu to gaba ɗaya ma ciwon nan ya lalata su.
To amma likita,
Na.
mai ɗaki na fa tana fara da ciki ba.
Juna biyu kuma?
Ƙwarai da gaske.
Kai!
Ƙwarai da gaske.
To, Alhaji, wannan wani abu dai daga Allah, amma kuma bana tunanin gaskiya za ka iya haihuwa. Sai dai kuma wata kaddara ta Ubangiji, amma bana tunanin haka. Yauwa, domin tun kana ƙarami ciwon yake kuma ya riga ya kashe gaba ɗaya ƙwayoyin haihuwar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma idan an ce tana da ciki, gaskiya abin duba ne. Ƙwarai kuwa. Gaskiya dai a bincike lamarin nan. Amma tabbas wai wani al'amari ne na Allah, amma kuma bana tunanin da yiwuwar za ka iya haihuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma dai ka bincika ka yi. Tabbas.
To shikenan.
Yauwa, ni zan koma.
To nagode, nagode likita.
Masha Allah.
Nagode.
Yauwa, madalla.
Nagode.
Na gode. Yauwa.
Jummai! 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 Jummai!
Ke? Tsakanina da ke dama wato akwai cin amana? Wato ni zaki mai da mara hankali, mara tunani ko mara mutunci.
Lafiya?
Eh?
To ka fayyace mu mana.
Ke kake mun kake ma kun banza da bikin. Wato Jummai, da ke ce zaki je ki min wulakanci, ki kewaya ki je ki kawo cikin shege ki zo cikin gidan ki. Ko da muke ce nawa ne? Ko?
Cikin shege.
Eh.
Yanzu ɗan naman mai gida zaka sheganta. Gida.
Da ki kirbe mu kirben baki. Zan ma wallahi zan mare ki. Zan mare ki na ga miki. Likita zai mun ƙarya ne? Na ce miki likita zai mun ƙarya ne?
Yanzu ɗan namu zaka sheganta mai gida. Ɗan namu zaka sheganta.
Dan namu ko dan naki? Wallahi ki kiyaye ni. Ina gaya miki kiyaye ni wallahi. Zan mummare ki, zan mummare ki a nan gurin na gaya miki. Likita zai mun ƙarya ne? Na gaya miki.
Haba mai gida.
Ai asirin ki ya riga ya tonu.
Wallahi wannan cikin naka Wallahi na.
Nan da ake yi? Kin san lokacin da ke tare da wannan likita? Tun kafin zan aure ki a rayuwa wannan likita muke tare da shi. Kin san lokacin da muke tare da shi? Kuma shine yanzu wato ni na zo na ɗauko ki, na rufa miki asiri, na miki mutunci. Ko na kawo ki cikin gida na ajiye ki, duk abin da ke buƙata na miki, amma zaki zagaya ki je ki haɗa baki da ki je ki kawo min cikin shege a matsayin nawa ne.
Wallahi ɗan nan naka ne wallahi.
Zan ba ki wallahi kina sha nawa ne. Zan bubbuge kina cikin kina sha nawa ne. Zaki bayani. Asiri ya riga ya tono. Asiri ya riga ya tono. Allah ya tono asirinki. Gashi na riga na ji bayani kuma na san larura take tare da ni. Na riga na ji bayani. Zaki bayani. Asirinki ya riga ya tono. Na gaya miki asirinki ya riga ya tono. Wannan cikin da yake ɗauke da shi ba nawa ba ne. Ni na san ba nawa ba ne.
Wallahi Ka tsaya ka saurare ni.
Magana ta. Na sha wannan zaki yi.
Ka tsaya ka saurare wallahi naka ne.
Zan buge ki fa na gaya miki. Zan buge ki a nan gurin na gaya miki.
Mai gida ka kuma haka.
Zaki bayani.
Ka tsaya ka saurare ni mana.
Na ce da ke zaki bayani, kwata da hankalinki. Ba dai asiri ya tono ba, zaki bayani.
Da irin soyayya da nake nuna maka yau da abin da zaka saka min kenan, sharri zaka yi mini. Sharri zaka yi mini mai gida da irin wannan soyayya da nake nuna maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai gida, dan Allah ka yi haƙuri, abincin ne bai ƙarasa ba, amma saura kaɗan ya ƙarasa.
Ranke daɗe kenan. Wato ba abinci ne damuwa na ba. Wato babu abin da yake ɗaga mana hankali kamar magana Alhaji Bala.
Alhaji Bala kuma? Har yanzu bai samu sauƙi ba?
To ai ba ma maganar samun sauƙinsa ba ma.
To me ya
Kin ga ni na tabbatar da Alhaji Bala ba zai samu aihuwa ba. Kuma bayan na bincika na tura sauran ƙasashe da muke mu'amala da su, su ma sun tabbatar da ba zai samu aihuwa ba domin ƙwayoyin aihuwarsa babu. To amma bayan na je na duba shi ran nan, na tashi zan fita shine sai yake gaya min cewa ai matarsa tana ɗauke da juna.
Juna biyu.
To kin ji shine babban abin da ya ɗaga mana hankali.
Abin da ɗaga hankali. Amma gaskiya ya kamata ya binciki matarsa ko tana biye-biye.
Biye-biye kuma?
To in banda biye-biye, ya za a ce shi baya haihuwa kuma matarsa tana da juna biyu? Kaga ko tana biye-biye kenan.
Ke kina ganin wannan matar za ta yi biye-biye?
Gida in banda biye-biye, ya za a yi shi mijinta baya haihuwa, ita kuma a ce gata da juna biyu? Gaskiya abin dubawa ne.
To ni ma abin da na gani kenan. Babban kuma abin da yake ta ɗaga mana hankali ma kenan. Sai dai kawai mai addu'a Allah yake, Allah ya kuma kyauta.
Amin. Bara in je in duba abincin nan, naji ya fara ƙauri.
To idan kin kammala sai ki mu magana, ina ciki.
To shi kenan.
Ya san da ya kai.
Alhaji, wani hanzari ba gudu ba. Abin da nake so da kai ka fahimta shine ka kalle ni mu yi magana ta fahimta ne da kai dan Allah Alhaji. Bai kamata ka zo ka rinka sheganta ɗanka ba, jininka Alhaji. Kuskure ne wannan.
Kai kuma ta nan ka bullo? Ya nace kai kuma ta nan ka bullo?
To Alhaji, abin da yake faruwa a nan shine ka zo kana sheganta ɗan.
To.
Kuma likitoci za su iya maka ƙarya Alhaji.
Waye ce da kai?
Nawa akai?
Na ce waye i gaya maka ba dai akan nan ba. Wannan likitan likita na ne kuma kai ma manta shi kai tun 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 likita na ne kuma ba ni bai taɓa mun ƙarya ba tun da muke da shi.
To waye yake da tabbas ɗin sanin gaibu? La ya alamar gaibu illallah, ba wanda ya san gaibu sai Allah.
Wannan ai ba gaibu ba ne, Allah ya sanar da su sun nuna mana. Ai Allah ne ya sanar da su.
Dan adam ba zai iya mistake ba.
To dan adam zai mistake kuma sai ya mistake a gidana? Kar ka mun hauka mana. Sai kuma ya mistake a gidana akan magana akan wannan magana?
To Alhaji, abin da zan gaya ma. To an zo wajen. To Alhaji, in ka fahimce ni, Aure ma ya riga ya baka wannan ɗan.
Na shiga da ba. Wai kai Saminu, wai kai alƙali ne kai ko ƙwaya? A kotu muke ne ko ƙwaya kake irin wannan saboda Allah? Yarinya ta fita ta je ta kinkimo cikin shege ta kawo cikin gida, kuma sannan kana neman kai kuma da kai a haɗa baki da kai a zo a danne irin wannan hayaniya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir
Ni kake wata awizi? Na ne kake wata awizi? Shedan ne nake da ko yaya? Ina neman kwaci kai na sami na, amma kana mun ta'awizi a cikin gidana, kuma kana ga mun dole sai na karɓa kenan, saboda me?
A irin haka ne mutum zai je ya faɗa harshen sa ya je ya kubuce Kotu ta ji.
To.
Wani abin a tafi haka kawai ana ma bulala, ana yaɗa ka a rediyo.
Ko ta zo ta yi mun bulala a cikin gida saboda kotu ita mahaukaciya ce, ko dan kai mahaukaci ne, ita ma mahaukaciya ce aka ce da kai. Ba bincike za ta yi ba, sai a yi bincike, dole ne a binciko abin da ya kamata. Wannan yarinya ta zo min da ya kewaye da kewaye, ta zo min da cikin shege cikin gida, ko ba zan karɓa ba. Ai ba ka nake ka ga mu cewa wani kansa kabari.
Alhaji, in baka shawara ta ƙarshe, ka yi addu'a Allah iraya, Allah ya ɗayyaba ya amfa.
To. Sannu babana, sannu babana. Haba Saminu, in ɗauki yaro Allah ya raya ya ɗaya ba ko to dan Allah Saminu, ka sake irin wannan, kar ƙara min irin wannan. Idan ba za ka taimaka ni kwaci kaina ban fitar daga cikin kangin wannan dora min cikin shege da ake so a cikin gida, to kan kai kanka fitar.
Yi baya ka yi tunani.
To.
In ya zama wani abu Allah iraya shi ya zama wani abu a ƙasan nan, wani shugaba mai ƙarfi, sai ka riƙa rigima kana ɗanka ne.
Eh. To. Eh. Sai yanzu na cewa ni na haife shi ko yaya?
Eh.
Ko? Eh, lalle baka da hankali Saminu. Wallahi baka da hankali, kuma na kula cewa kai ne ma kake yi ka shiga layin mutane za su dora min bala'i a cikin gidana. Abin da kake nema kenan kawai. Haba Sami.
A ce ɗanka minista ne ko shugaban ƙasa
Wai kai dan Allah dan Allah ba Sami ka saurara min dan Allah.
ko wani sakatare a jikin gwamnati.
In mai zama shugaban kasa. Ina wannan da ya zama shugaban kasansa? Ɗana ne? Kaka sake min irin wannan. Ni kaka sake cikin irin wannan magana. Kai kake zuwa kana
A ce yau ɗanka yana majalisa, Alhaji, kai ba abin alfaharinka ba ne?
kuma shikenan kawai bazan kwaci kaina baya neman dora min cikin shege bazan magana ba.
Dan Allah Alhaji, ka ja bakinka kai gum kai shiru.
Na ki ja baki wallahi, wallahi bazan ja baki na wallahi na ki, wallahi bazan ja, wallahi tallahi bazan ja baki na shiru ba.
Allah iraya, Allah iraya mana, Allah ya ɗayyaba mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saminu, abin da Alhaji ya gaya mana ashe haka ne? Ka dubi girman Allah ka gaya mana gaskiya abin da ya faru.
Kawu, zan gaya ma gaskiya al'amari tsakanina da Allah, kuma zan gaya ma abin tun daga inda ya faru. Saboda haka kama hanya zan yi in fita yanzu, kin gane? Saboda kada matata ta je ta dawo, a so a yanka ta tashi. Yaya?
To yanzu abincin gashi can ai a waje.
An gama?
Na gama, na haɗa komai.
A dai miki.
Kuma ka bar shi na aika.
Allah ko? Kai. Kinga, miƙo min malum malum. Miƙo min malum malum.
Akwai matsala.
Wace irin matsala?
Ina da ciki. Kuma ka san mijina baya haihuwa, don haka wannan ciki naka ne.
Wallahi kin bani wata munafukar dariya na kyakyata. To ai abin da nake so in fahimtar da ke, wanda nake so ki sani. Idan mijinki baya haihuwa, ni ma matata haihuwar take. Hmm? Ai daidai kenan, kwantar da hankalinki zaki. Ɗan nan a sauke shi lafiya ko kuma ƴan nan a sauke ta lafiya, me zai dame ki? Eh?
A haife shi.
Eh?
Kai baka jin tsoron asiri ya fito?
Da can biki ji tsoron Allah ba. Kika yadda kika ga dama. Sai yanzu daga baya kuma sannan zaki ce wani abu. Ai tun magana ta ƙare.
To ni na nema, ai kai ka fara zuwa. Don haka gaskiya ni ina jin tsoro.
Tunda da farko biki ji tsoron Allah ba, kika saki jiki bori ya hau, duk wata magana ta riga ta ƙare. Ki kwantar da hankalinki, ɗan nan ko ƴan nan a haife ta, kin ga sun zama ɗan mutum biyu. In mace ce kuma a ce ƴar mutum. Kin fahimce ni?
Gaskiya a'a. In asirin ka ya toni kai ka jiyo.
A asirin me? Ba ma tunanin asirin mu ito na har abada. Ha?
Tsaya kina wani maganar wofi, kina wani maganar asiri. Asirin me zai tono? Da can ki bi dare ki bi rana, iska, ruwa, zafi.
Kina laɓa-laɓa, muna kwantan ɓauna. Muna keta shari'a, biki ji tsoro ba sai yanzu. Mun keta shari'a. Eh, ai sai dai a hankali kawai. Ita dama mace koyaya take, duk girmanta, wallahi dan kankanin yaro sai yi mata wayo. Duk girman mace, kakka ga mace shirin babba, a'a, tunaninsu daban ne. Wallahi yaro kankani sai yi mata wayo, a zo a kai ruwa rana, daga baya a zo ana da an sani. Allah ka raba mu da aikin da na sani. Ha, yaro wabi hacca kike min wayo, na fi mijinki kirki. To ba kirki na fishi ba, ana fihi dai muhimmanci ne. Yau kaji inda abin ya faru.
Yanzu duniya da ya za ta kalle mu? Eh, ka duba tsakaninmu da Alhaji, kamar yadda muke da kai haka ake ganin mu tsakaninmu da Alhaji, amma a ce ka nemi mata Alhaji Samunu. La ilaha illallah Muhammadu.